Idan haka ne, idan haka ne.
Ina jin. Yawwa Nura, abin da nake so da kai, ka san dai wannan wajen yanzu muke renansa, saboda haka ni da kai sai mun jajirce domin ciyar da gurin nan gaba. Dole sai mun yi haƙuri da dukkan wani abin da muke samu, saboda mu ga mun samu nasarorin ciyar da wannan wurin gaba. Ina fatar ka fahimce ni.
Wallahi babu komai Amir, ai dama na gaya maka, na daɗe ina son na samu wanda za mu taru mu rufa wa juna asiri da shi, mu gudu tare mu tsira tare.
Gaskiya ne. Yanzu abin da za a yi, ya kamata mu je mu tattara ɗan ragowar kayan da ya rage sai mu tashi ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, malam! Yaya? Malam lafiya? Ya za ka zo ka shigo min wurin sana'a da makami?
Idan har ka san inda take, ɗan samari ka nuna min ita, ka huta.
Ha! Ka fice min daga wuri na ce, ba ku kana ce ka zo kai mana ba. Kama shi Allah shi ne. Oya, bend down.
Yalla bai. To kusan wani abu wannan da kuke ganin ta annoba ce. Wannan da kuke ganin ta masifa ce. Ku bar ni in kashe ta, wallahi kowa ya huta, wallahi. Na rantse da Allah kowa zai huta. Wallahi na Allah masifa. Tashi muje. Na ba muku bala'i. Na ba muku masifa. Wallahi wannan da kuma kashe ta da kun bari na halaka ta. Wallahi da kun bari na bari. Na ba muku hannuna. Na ba muku masifa.
Wai kike zai kashe ni?
Me kike masa?
Ni ya biyo zai kashe.
Kaga, muje, muje. Muje. Zo mu.
Hajiya kin ji abin da yake faruwa. Shi yasa na ce ba zan kai ga yanke hukunci ba har sai na zo na same ki mun yi magana.
Haka ne. Na saurari abin da ka ce Amir. Na kuma tausaya mata ƙwarai da gaske.
Kai ma kuma da ka tausaya mata ka ƙwace ta hannun azzaluman nan. Allah ya saka ma da alheri.
Amin Hajiya.
Khalisat, Ki kwantar da hankalinki.
Na'am Hajiya.
Kin zo inda za a share miki hawayenki. Kuma ina so ki ɗauki gidan nan a matsayin gidanku na Kaduna. Kuma ki ɗauke ni a matsayin mahaifiyarki da ta rasu. Shi kuma Amir ki ɗauka kamar ɗan uwanki ne na jini. Kin ji ko?
Na gode Hajiya. Allah ya saka miki da alkhairi. Da ni babu ni da abin da zan saka miki da shi. Ubangiji Allah ya biya miki buƙatunki na duniya da lahira.
Amin amin. Kada ki damu, Khalisat. Taimakon da ne miki ba wani na taimaka ba, kaina na taimaka. Saboda ni ma a rayuwata ban san wanda zai taimake ni ba nan gaba.
Hajiya, bari in shiga cikin kwanta. In ya so da safe ma tattauna ko?
To shi.
Sai da safe.
Sai da safe. Tashi mu je in nuna miki ɗaki.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma. Idan haka ne wata rana za ka gane ban yi ma ɓanɓarma ba.
Kuma gashi sabon namba. Hello?
Haba autan maza. Ina ka shiga ne haka? Ina ta nema ka. Ka san kuma in ban ji muryanka ba hankali na baya kwanciya. Dan Allah me yasa ka kashe wayarka?
No, ai ba na kashe wayan bane. Kin wayan na aku ne yake wallahi.
Wannan ba murya da na saba ji bane. Me kuma ya kawo sauyin murya yau? Ka gyara muryar ka mai magana.
Wallahi ni ne kawai da kin san na tashi daga bacci ne shi yasa.
Wannan murya ba ita na saba ji ba. Dan Allah ko zaka iya ba mai wayar mu yi magana da shi?
Habba ke kam wallahi ni ne.
To shikenan malam, ka yi haƙuri ni ba kai ne yin kira ba. Mijina nake son na kira.
Hello? Hello? Ai kuwa na taki sa'a don duk inda mai namba nan take sai na nemo ta. Bari ma yi sai ban namba.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma.
Salamu alaikum.
Hello.
Haba Amir, ya zan kira ka ba wani wayan kai daga.
Ban ga kiran ki ba Maryam. Bare kuma in bari wani ya ajiye mun muryar mata. Kin ga wayata tun safe ba caji sai yanzu da yamma nan dan samu caji na ce bari an kira ki.
A kashe. A kashe fa ka ce. Amma kuma ina kira ka wani ya daga.
Ki da ni Maryam. Wallahi ko saƙon 10 ban yi da kunna wayata ba.
Bana maimaita kuskure Amir. Ka san na yi saving ɗin nan maka, kuma da lambar da nake kiran ka da ita na kira ka yanzu. Amma wani ne ya ɗauka ba kai ba, don ko minti 5 ko 10 bai ba da na kira ka.
So waye wannan ya daga min wayata?
Ban tsaya jin ko wane ne ba, domin ka san bana son jin murya kowa a duniya in ba kai ba.
To amma ni ban san yadda aka yi ba. Na san dai ban da caji tun da yamma. Sai yanzu na dan samu caji na kunna wayar.
Amir, ka sa wayanka a diverting ko?
Eh, na sa lamba ta a diverting. To ina jin ma shine dalilin da yasa hakan ta faru.
To hakan ce ta faru Amir, ka ga yanzu sai ka shiga kai kansa don bana son na dinga kiran ka ina jin muryan wani in ba muryan ka ba.
To shikenan, kar ki damu my sweet. Yanzu zan cire.
To shikenan, amma ka shiga kashe yanzu, in so sai mun kira ka ko?
Eh, to shikenan.
Mami, ina kwana?
Lafiya ƙalau. Wai ina kika shiga ne? Tun ɗazu Alhaji yana son ganin ki, yana so za ku yi wata magana da shi. Ya kuma ce ya kira wayarki ta ki shiga.
Wallahi mami, ina gaidin ina waya. To amma yanzu bari an kira shi da waya na ko?
Eh, ya kamata. Ko shi ne ya sake kiran naki?
Wallahi mami, ba shi ba ne. Wata baƙuwar namba ce, ni ma ban san ko waye ba.
Ba kuma Amir ɗin ba ne?
Ba shi ba ne, mami.
To ai sai ki ɗaga ki ji ko waye ko?
Salamu alaikum. Kenan. Zan
Salamu alaikum.
Hello?
Salamu alaikum.
Hello, ina jin ka. Eh, ina ganin ina da shi, bari duba su wannan. Yadda bai ko? Eh, ina ganin ina da shi. Eh, bari na duba zan turo yaro yanzu zai kawo maka. Eh, insha Allah. Na gode. Yawa. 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 I'm sorry fa.
Ba matsala.
Wani magani kike so ne?
Ah, maganin ruwa na yara nake son ka bani, wanne ne gare ka?
Muna da kala uku. Wannan yake so daga ciki ke?
Ah, balalin zaka bani kwalba huɗu.
Kwalba huɗu? Kwalba huɗu.
Malam, ko baka ji abin da na ce ba? In ƙara maimaita maka ne?
A na ji abin da kika ce, kawai dai gaskiya wato doka ce a wajen mu sai da fiye da kwalba ɗaya. Idan na baki fiye da kwalba ɗaya na kare dokar mota kemis.
Malam, dan Allah ka taimaka min. Wallahi tafiya zan yi, kuma inda zan je ƙauye ne yana da nisa. Sannan gashi ɗana yana yawan mura. Dan Allah ka taimaka min ka bani. Wallahi saboda muran da yake mun na kasa tahowa da shi, na bar shi a gida. Ka taimaka min ba ni ba dan saboda ɗan jinjirin nan, dan Allah.
To, zan baki saboda wannan magana da kika faɗa mini.
Ka taimaka.
Amma wallahi akwai matsala sosai, na karya dokar mu.
Na gode.
Yaron nan yaron. Wallahi a nan na ajiye wannan kuɗin. An yi ba wannan yarinya ba ne suka ci kuɗin nan kuwa.
Amir, lafiya na har yanzu baka fita ba?
Wallahi lafiya kalau. Ai Nura yana can yana kula mana da gurin. Dama sai nake yi magana da ke akan yarinyar nan Khalisat.
Wace irin magana kuma?
Watan Hajiya, wani tunani ne akan wannan yarinyar Khalisat. Shi yasa nake son in sanar da ke in gani ko yiwuwa hakan ya dace.
Ina jin ka.
San nake in kai ta gurin sai da abincin nan namu, maimakon zaman da take yi a gida.
Shawararka ta yi a rayuwata ina son in ga yara masu ladabi da biyayya. Ji yanda take girmama mu kamar ta daɗe tare da mu.
Ai Hajiya, duk abin da mutum ya wani a rayuwa da shi zai dube shi. Shi yasa kyautata take da fa'ida a rayuwa. Shikenan Hajiya, dama ra'ayinki nake son ji akan wannan magana. Tunda kuma kin amince, ina jin za mu yi magana da ita ko yau ma mu fara zuwa ita gurin aikin.
Haka ne, sai dai kuma yanzu ba ta.
Ina ta je Hajiya?
Salamu alaikum. Na je kemis siyan magani ne. Tun jiya da daddare nake jin jikina babu daɗi. Ina zaton gudun da na yi ne yake damuna, shi sa nace bari in je in siya magani.
To shikenan. Zauna za mu yi magana da ke. Dama muna yin magana da Hajiya ne akan fara aikin ki a gidan abincin nan da muka haɗu nake jiya.
Babu damuwa, duk abin da ka yanke daidai ne, zaɓin ka shine zaɓina. Ba sai ka yi shawara da ni ba. Amir, ina son ka.
Idan haka ne abin da na yo ba laifi ba.
Assalamu alaikum. Ranke daɗe. Tun da nake sauraron kiranki amma na ji shiru.
Ka yi haƙuri. Wannan uzuri ne ya hana ni kiranka kamar yadda ne maka alƙawari.
Kar ki damu, wannan kiran kaɗai da kike min mariya wanke min zuciyata na dangane da jiran da na yi.
Sauke alƙawari wajibi ne a gurin duk wani cikakken mutum. Don haka baka da buƙatar yi min wani godiya, kawai na yi abin da ya dace na yi ne. Ina sauraron ka, wani magana ka ce kana son bi da kai?
Da farko kafin fara jero miki buƙatuna, na so ki fara bani dama in fara gabatar miki da kaina.
To yin haka zai amfani ni ne ko zai amfani ka?
Ba matsala, da sannu zai mana amfani. Ni dai ina mai roƙonki da Allah da ki bani dama in gabatar miki da kaina ko?
To shikenan, ina sauraron ka, amma sai dai dan Allah ka yi shi a taƙaice, don ina da wani uzurin da zan yi.
Da farko sunana Kamal Musa. Ni mutumin Kano ne amma yanzu ina Bayelsa, ina bautar ƙasa. Na kammala karatun digiri na a Kano, Bayero University da ke garin Kano.
To, na ji wannan. Sai kuma buƙatar ka ta gaba.
Ki yi haƙuri don Allah, na ji kamar kin fara gajiya da magana da ni. Ina so ki ma ki gabatar min da kanki kamar yadda na gabatar da kaina a gare ki.
Malam, ba na jin gabatar maka da kaina zai maka wani amfani. Da za ka haƙura da wannan buƙatar taka, ina kamar da zai fi dacewa.
Wallahi zai min amfani. Ni dai dan Allah ki taimaka ki biya min wannan buƙatar da na nema a gare ki.
To shikenan, sunana Maryam Ali. Ni 'yar jihar Kano ce. Kuma yanzu haka ina zauna a Kano ne. Ina fatan wannan amsan ta gamsar da kai.
Na gamsu Maryam. Sai kuma buƙata ta gaba, ina so ita ma ki biya min ita kamar yadda kike biya min waɗannan na bayan.
To shikenan, kai haƙuri. Zan ƙara kiranka. Ina son yanzu na gabatar da buƙatar da na gaya maka zan gabatar ne. Sai an jima.
Hello? Hello?
Assalamu alaikum. Kwafashon, na san ba za a rasa ka nan ba.
Ya
Ya dai?
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya dai, ya na ga haka yanayin ka ya canza gaba ɗaya.
Wallahi Sadi ka bari. Wani abu ne yake nema ya shiga cikin zuciyata wanda ban san ta hanyar da zan yi kankare shi ba.
Me wannan, me ke faruwa haka?
Sadi kai abokin kuka ne, bai kamata in ɓoye maka mutuwa ba.
Haka ne.
Hello Maryam. Da wa kike waya tun ɗazun ina ta kiran nan baki busy? Ok, to shikenan gimbiyata. Ba kya laifi ko da kin yi kin cancanci in yafe miki. Ok. Yanzu abin da kina ji? Ina tare da abokin aiki na, bari in mun gama magana da shi sai in kira ki ko? Ok, to shikenan, bye bye. Sorry Nura fa. Da Maryam nake yin waya. Abin da nake son ji, dame dame muke da buƙata yau a gurin aikin nan saboda ina son zan fita ne.
Ina ji daga plantain ne sai kaji haka.
Ok, kana nufin ba mu da buƙatar komai kenan.
Ba komai.
So abin da yayi, bari zan je gida. Zan je gida zan duba wani dan abu ne haka.
Ok, to shikenan.
Nura, baka ji ba? Yawwa, ni ka akwai wata magana da nake son mai da kai. Mun yi magana da Hajiya akan zace yarinyar nan. Muna son za ta fara aiki tare da mu. So shi ne nace ya kamata kai ma in sanar da kai.
A ƙwarai kuwa, wannan ai tunani ne mai kyau. Ni kaina da tunanin wannan maganar na fito. Kawai dai ban furta ba ne.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi, bari in je gida in duba ta. Saboda tun safe muka yi da ita za mu zo gurin aiki. Ina ta ƙwanƙwasa ƙofar ta har na fito ba ta buɗe ba. So gaskiya hankali na bai kwanta ba, zan je in duba in ji mene dalilin da ya hana mata fitowa.
To ba damuwa.
Eh, to shi kenan. Yawwa. Wai me yake faruwa ne?
Me ka gani?
Ɗazun daga cewa za ki shiga ciki ki fito, wata gurin aiki na. Kika shiga ciki baki fito ba da kai magani. Daga baya na dawo da yamma ne ta ƙwanƙwasa ƙofa. Kika ki buɗewa. Me ne yake faruwa haka? Ina jinki, ki buɗe baki ki magana mana. Ko zuciyarki bata amince da yin aiki a restaurant ba?
Ba haka ba ne ba. Magani na sha kuma shine ya sani na yi bacci. Amma yanzu na fito. Ka yi haƙuri, gobe zan bi ka mu tafi.
Wani irin magani ne wannan? Je ki ɗauko mishi.
Ah, maganin mura ne da na gajiyan jiki, amma yanzu ya sake ni.
To shikenan, ni ma baccin nake ji, bari in shiga cikin in kwanta. Saboda ina son in tashi da wuri gobe.
Amar, akwai wata magana da nake so ne da kai.
Ina jin ki.
Amma ba yanzu ba tukunna. Kawai da ka sani akwai wata magana da nake so ne da kai, komin daren daɗewa.
To shikenan, duk lokacin da kika shirya sai ki sanar da ni ko?
Allah. Yes. Ciao.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ka yi haƙuri sai yanzu na samu nutsuwa. Da suka nemi magana wata buƙata. Ina jin ka, wata buƙata ce?
Maryam, san ki nake.
Babban magana. Lalle malam, wallahi ka bani mamaki. Ban taɓa jin labarin mutum irin ka ba a duniya. Baka san ni ba, baka taɓa gani na ba, amma ka dama cikin suna daga jin muryata kawai.
Dan Allah kada ki zarge ni. Ni ma ban taɓa jin irin wannan abun ba sai da ya faru a kaina. Ki taimaka ki rufa min asiri ki karɓi buƙatata.
To, ni ban san me zan ce da kai ba malam.
Kin sani kalmar amincewa da buƙatata kawai naki ambata min ji daɗi a rayuwata.
Ba zan furta maka wata kalma ba, domin idan ne haka na cutar da kaina kuma na cutar da kai.
Saboda me zaki furta min kalmar cuta a zuciyata na zama abin cutarwa? Ani wannan shine babban alfahari a zuciyata.
Ni kuma yin hakan ita ce abu mafi hatsari da zan yi a duniya. Ba na son mayaudari, balle ita kanta yaudara. Don haka har abada ba zan taɓa kusantar ta ba, balle har tsinci hannu na dumu-dumu a cikin yinta.
Ta yaya zaki zama mayaudariya idan kika amince da wannan buƙatar ta? Dan Allah, dan Allah ki taimaka ki rufa min asiri, ki karɓi buƙatata.
Ba zan iya ba Kamal. Don idan na ce ina son ka, ƙarya nake. Don akwai wanda nake so a zuciyana daban ba kai ba. Don haka kaga ya kamata na gaya maka gaskiyar abin da ke zuciyana na zahiri.
Ni kuma ba zan iya haƙura na barki ba Maryam. Wallahi idan na rasa ki zan iya rasa rayuwata. Dan Allah ki taimaka min, ki ceci rayuwata. Dan Allah.
Gara na saba maka akan na saba wa mahalicci na. Don haka zan iya taya ka da addu'a Allah ya kawo maka sassaucin a cikin wannan makawan soyayya da ka tsinduma kanka. Kai ma ya kamata ka dinga addu'a. Sai an jima.
Salamu alaikum.
Amin alaikum.
Sannu ku da zuwa, Alhaji.
Yawwa.
Ah, me kuke buƙata?
In me da me kuke da shi a gida?
Ah, duk abin da kuke so zan kawo muku, amma ban san me kuke so ba.
Hajjaji kenan. Kina son ki ce ko da abincin China muka buƙata za ki samu mana shi?
Alhaji kenan, ai faɗar ita ce mai wahala. Ko da abincin China kuke so, zan je in kawo muku shi.
Ai ba za mu so mu wahalar da ke ba. Ni dai zan iya baki dama ki kawo mana duk abin da kuke da shi don zai iya biya mana buƙata.
Alhaji kenan, ai gwara in sha wahala in samo muku da abin da kuke so da in bar ku ku tafi, kaga na yi asara kenan.
Iya wannan bayan nake kaɗai ya isa gamsar da mu. Don haka na baki zaɓi ki je duk abin da kika ga ya dace ki samar mana.
To, godiya nake da zaɓin da kuka bani. Bari in je in kawo muku abin da kuke so. Ni ma na gode.
Wato Amir, al'amarin yarinyar nan yana matuƙar bani mamaki. Ka duba daga zuwan yarinyar nan wurin nan. Ka duba yadda muka samu ci gaba, ana ta ciniki a wurin nan yau ɗaya ne.
Gaskiya ne. Wato Nura, idan na duba al'amarin samun yawan kwastomomin da muke a wannan wajen, to abun yana bani mamaki. Duk dai bai kamata mutum ya mamaki da al'amarin Ubangiji ba, amma zuwan Khalisat wannan wajen mun ƙara samun kwastomomi da yawa, kwastomomin da muke ta mafarkin samu. Ya kamata mu gode wa Allah, sannan kuma da ni da kai mu gode mata.
Wallahi haka ne. Ni bari in shiga ciki.
Eh to ni yanzu abin da za a yi, ka gane, bari in je saboda na sun ce wai ba mu da chips.
Okay.
Bari in je kasuwa in siyo mana kayayyaki gaba ɗaya.
To, sai ka dawo.
Salamu alaikum. A'a, kai sannu da zuwa. Maryam, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Sannu shigo, bari in ɗauko miki tabarma. Sannu da zuwa. A'a, yanzu kike tafe? Wallahi ne. To bismillah. Sai ki zauna. Sannu da zuwa.
Ina wuni? Ina gajiya.
Lafiya lau. Sannu.
Dawa dai kwana biyu nace bara na zo na gaishe.
Haka ne, ko da yake ba komai na san abin da yake tafe da ke gaskiya saboda rashin dawowan Amir ko? Wallahi ni kaina wannan karan ban san me ya hana shi dawowa da wuri ba. Kullum sai ce gashi nan, kullum sai ce gashi nan zuwa. Shiru. Ya daɗe sosai.
Gaskiya ne Umma, amma ni ga nake Amir bai kamata ya ringa wannan daɗewan ba ko dan saboda ke. Saboda a yanzu shi kaɗai kike da shi wanda zaki isa shi ya miki kanki tsaye.
Maryam, ai ko dan ke ma ya kamata ya dawo. Ba don kuma saboda kuna sa ran za ku zauna zama na haƙiƙa na daɗewa wanda ba a san iya lokacinsa ba. Ko ba haka ba? Ni uwa ce, yanzu yau in ba ni fa. Ai shikenan. Ku ne kuke tare. Kuma ke ya kamata ki dinga daɗa kwarkwanta masa kai ya je ya dinga irin wannan daɗewa. Ya daina daɗewa irin wannan. Kin ji ko?
Haka ne Umma, amma yanzu ai ke ce mafi muhimmanci da ya kamata ya ringa kula da ke sosai. Amma na sha fahimtar da shi, bai fahimce ni ba amma.
To, haka ne, amma ki yi haƙuri kada ki damu. Kin ji ko? Ni na san wannan halin ba nashi ba ne. Dan ni baya tafiya ya irin wannan daɗewar. Ina kyautata zaton akwai wani matsala ne da ta faru. Amma insha Allah a cikin wannan satin ka ina sa ran dawowarsa. Zai dawo. Ki yi haƙuri kin ji?
To shikenan Umma, Allah ya da shi lafiya.
Yawwa. Amin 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 amin. To, na ce mun zauna ana ta hira ban ka miki ruwa ba.
A'a babu komai Umma, ki bar shi.
A'a, ki ɗan sha mana mai ɗan sanyi sanyi haka.
Wallahi na gode.
To shikenan.
To Umma zan tafi.
To ki gaida mutan gidan.
Za su ji.
Ki gaishe su da kyau da kyau.
To na gode.
Yawwa. Allah ya kiyaye.
Hajiya, ni na fito zan tafi. Ina neman addu'arki.
Shikenan Amir, ba abin da zan ce ma sai dai in ce Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Kuma ka je ka gaida mutan gida.
Za su ji insha Allah. Khalisat. Ina son da Allah ya roƙe ki. Irin ƙoƙari da kike ina son ki ruɓanya. Sannan kuma ina son in sake roƙon ki ki ƙara dage akan wannan wajen.
Amir, idan ka tafi kwana nawa za ka yi kafin ka dawo?
A wallahi ban sani ba. Kin san tafiya kafin ka yi ta take da kai, amma lokacin da ka yi ta ita ke da kai.
Amma ina kyautata zaton insha Allah ba zan wuce kwana 10 ba.
Ka daure ka dawo ƙasa da kwana 10 saboda kasancewarka a restaurant yana da muhimmanci. Yana da matuƙar muhimmanci, Nura.
Khalisat, da ke da Nura kun ishe ni. Saboda haka sai na dawo.
To, insha Allah za mu yi iyakacin ƙoƙarin mu kafin.
Khalisat, na fahimci zuciyarki ta kamu da son Amir. To ina so in gaya miki abin da baki sani ba. Amir ya yi alkawarin aure da wata a garinsu. Saboda haka tun wuri ki cire Amir daga cikin zuciyarki saboda kar ki samu matsala.
Ki gafarce ni Hajiya, na yi zurfi a soyayyan Amir yanda ba kya zato. Ko yaƙin duniya na uku zai tashi, babu wata ƴa macen da za ta raba ni da shi. Zan kuma mutu idan na rasa shi.
Subhanallahi. Ke koya aka yi kika bari soyayya ta miki wannan mugun kamun?
Wallahi ni ma ban sani ba Hajiya. Abin da na sani shine kawai tun ranar farko da na ɗora idanuwa na akan Amir, na ji duk duniya babu wanda nake so in ba shi ba. Komai zan iya yi, komai munin abu zan iya aikata.
Ba laifi ba. Idan haka ne, abin da ba laifi ba. Wuya babu daɗi ko da akwai magani, bare babu shi ma cuta salon zamani ta hau jikina babu mai bani magani. Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta ni ma.
Amir, ina son ka. Babu wanda zai raba ni da kai. Babu wanda ya isa ya raba ni da kai rasa ka. Idan ɗaya daga cikin haka ya faru, to wallahi zan aika ruhinka lahira. Sannan ni masonka ya tura na mu haɗu a can. Idan kai kuskure raba ni da kai, to duk mutanen duniya rabinsu sai na kashe su. Babu wanda zai raba ya da soyayya ta sai na yi. Idan kai kuskure raba ni da kai, ba zai yi ba.
Nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma.
Wai kai me ke damun ka ne? Sai ai ta ma magana hankalinka yana wani waje?
Wallahi Sadi, ni kaina ban sani ba. Dan yanzu ko bacci ma bana iya. Ni fa na rasa inda zan saka kaina in ji daɗin rayuwata.
Wai abu kamar wasa, ƙaramar magana ta zama babba. Wannan al'amarin wai shine har yake saka cikin wannan halin?
Wallahi wannan abin ya wuce duk inda kake zato. Saboda tsabar saka ne da ni a cikin zuciyata, in na rufe ido na muryar.
Haba haba. Ai dole ka ga wannan ɓacin rai da damuwa a cikin fuskata. Saboda Allah ka duba ka gani. Duk duniyan nan wa nake da shi wanda ya wuce kai? Ba na da wanda ya fi ka a duniyan nan. Amma tun da ka tafi ana cewa ina za ka dawo, za ka dawo, ga ka nan, ga ka nan, ga ka nan. Shiru!
Dan Allah dan Annabi Umma, ki haƙuri. Wallahi ba na ƙi dawo ba ne saboda in ɓata miki rai. Hakan ya faru ne sakamakon saɓanin da na samu da mai gidana. Amma komai ya wuce yanzu, kuma na ma tsaya da ƙafafuwana.
To, alhamdulillahi, komai ya wuce, Amir. Allah ya kiyaye gaba.
Min Umma.
To, alhamdulillahi, tunda ka zo min da labari mai daɗi wanda yake ka ce ka tsaya da ƙafafuwanka. To ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Amma abin da nake so da kai, ka yi ƙoƙari ka je ka ziyarci Maryam. Saboda ita ma tana cikin damuwa na rashin dawowanka ɗin nan. Abin ya dame ta, ka yi ƙoƙari ka je ka ganta.
Shikenan. Insha Allah zan je gobe, Umma.
To Allah ya kai mu. Allah ya ba da sa'a. Alhamdulillah.
Zan shiga.
Ka san nisa na kira ka waje.
Na jawo ka waje ne saboda in maka tambaya, shin menene matsalar da yasa cinikin mu yake yin ƙasa ne?
Yallaɓai, tun lokacin da ka kori Amir daga restaurant ɗin nan, suka je suka buɗe wani ƙaramin restaurant a nan ɓangaren, to ina jin matsalar kenan.
Kaga, wannan ba hujja bace. Dan Amir ya je ya buɗe wani ƙaramin restaurant, wannan ai babba ne. Ka haɗa wannan da wancan?
Daɗi da ƙara yallaɓai, wata yarinya suka kawo kuma ta iya janyo ra'ayoyin kwastomomi a wurin.
Ka gani fa, ban yarda da wannan hujjar ba. Babu yadda za a ce wai saboda an kawo ta yarinya ɗaya tak shikenan kasuwancin za ta yi sama ta nan ta yi ƙasa. Na baka daga yau zuwa gobe da safe. Tabbas ka nemi menene dalilin da ya sa muka samu matsala ka sanar da ni, idan ba haka ba kuma abin ba zai daɗi ba.
Ina jin ka.
Kina ji Khalisat, wannan sunan shi Alhaji Rabiu. Wata harka yake so yayi. Shi ne ce masa ba wanda zai shirya harkan nan ba tare da an samu matsala ba in ba ke ba. Don haka muka dinga neman ki. Da ƙyar wata ƙawarki ta ce mana ai ta ji an ce kina aiki a nan. To shine muka ce bari mu zo mu same ki.
Naji, amma ina fatan ka gaya masa ƙa'idodina.
Na gaya masa komai, amma za ki iya mar ƙarin bayani.
Malam, ko in ce Alhaji.
Na'am.
Ni damusa ce. Ban san wani abu wai shi sabo ba. Don aiki ya kama zan iya bin akan kowa. Bana kuma aiki sai an dire min kuɗi na cash a ƙasa. Idan za ka iya yin aiki da ni, waɗannan shine sharaɗina. Ya ka gani, za ka iya?
Eto, ni sharuɗoɗinki sun fi komai sauƙi a gare ni. Dama ni damuwa ta amincewarki. Amma tun da kin amince, abin da ya rage mana yanzu ki ba mu lokaci gobe inda za mu haɗu don in gaya miki yadda ayyukan nawa suke. In yi so kin ga sai ki ba mu yadda za mu yi mu fara aikin.
A'a, ban ji kai maganar alat ba. Na faɗa maka cewa ba na fara aiki sai an dire min kuɗi na cash a ƙasa.
Kada ki damu Kalisa. Gobe da safe zan sa miki miliyan 2 a account.
It is okay. Za ka iya karɓan account ɗina daga wajen Sagir. Babu damuwa, sai na ji ku.
Okay.
Sagir, sai na tura. A'a, Nura, kadda ka ce lokacin tashi yayi.
Eh, da ma hakan ma. Amma Kalisa, me kike yi da kwalaben magunguna haka da na gani akan teburin da kika tashi yanzu?
Sha nake. Kuma ina fatan abun da ka ji da ka gani kar ya je kunnen Amir. Kullum ina maimaita maka wannan zancen. Ka cika karambani da yawa, Nura. Me kai ka wajen?
To naji, yanzu dai mu je mu yi abin da ya kamata.
Mu je. Ni ba na son shishigin nan naka da Allah da Annabi. Saka ce ba hau.
Ina sauraron ka.
Yallaɓai, matsalar dai gaskiya ta Amir ce. Shi kaɗai ne ya kamata a ce a dawo da shi. Domin kuwa irin yanayin cefanen ma da ake yi a kasuwa, shi kaɗai ne ya san yadda yake. Sannan kuma kwastomomi suna ta ƙorafi akan yanayin test ɗin abincin ya canja. Don haka shawarar da zan bayar kawai ya dawo.
Ya dawo? Ka yi min magana wata yarinya take gurin shi ko?
Eh, wannan yarinyar gaskiya yallaɓai tana da ƙoƙari wajen janyo ra'ayoyin kwastomomi. Saboda idan ta ganka za ta durƙusa, sannan za ta ma fari ka ganta ta burge ka, za in dai dai abinta ne duk inda ka je to sai ta abin nan.
Shikenan. Na san abin da zan yi. In ya san wata, bai san wata ba.
Amir, gani ne ke kamar babu wanda ya kai ni farin ciki a duniya.
Ai duk farin cikin da yake cikin zuciyarki ƙasa yake da wanda yake cikin zuciyata yake, Maryam. Saboda ina ta alfahari na dawo na tare da amaryata cikin ƙoshin lafiya.
Angona kenan. To yanzu dai mu bar wannan zancen. Gaya min. Menene yasa ka ɗauki tsawon wata 3 baka dawo Kano ba?
Abubuwa ne masu tarin yawa, masu daɗi da marasa daɗi. Da farko dai an kore ni a gurin aikina. Sannan kuma Allah ya taimake ni, matar da nake zaune a gidanta ta bani aron kuɗaɗe. Na yi amfani da kuɗaɗen da suke wajena na tashi gurin wani aiki. Daga haka Allah ya albarkaci gurin. Sakamakon zuwan wata gurin ya ta haɓaka kuma yana bunƙasa.
To wace ce ita wannan da na ji ka ambata?
Ai wata ce sunanta Khalisat.
Khalisat, budurwa ce ko kuma babban mace ce?
Eh, budurwa ce.
To ya aka yi kuka haɗu ko menene alaƙar ka da ita?
Ki daina zargi. Ki cire zargi a cikin zuciyarki. Khalisat ba kowa bace face macen da na taimakawa sakamakon 'yan daba da suka biyo ta suke ƙoƙarin kashe ta. Na ba ta mafaka, na ɗauke ta na kai ta gidan da nake zaune. Yanzu kuma daga baya kuma sai na ɗauke ta na dawo da ita gurin aikina.
Lallai Amir, ni kaina ina jin shi a jikina. Ni kaina na san akwai matsala wannan tsawon lokacin da ka ɗauka da baka dawo ba.
Maryam, wace irin matsala ce wannan?
Amir, Tausayi yana ɗaya daga cikin ginshikin so a zuciya. Da haka ka faɗa kanka tsaye, Kalisa da barazana ce ga rayuwata. Matakar kuna tare hankali na ba zai taɓa kwanciya ba. Saboda haka farin ciki na ɗaya shine ka kira a waya tun yanzu. Ka ce Kalisa ta bar gidan kafin ka koma, shi kaɗai ne farin ciki na.
Maryam. Maryam.
Idan haka ne abin da na yi ba laifi ba. Idan haka ne abin da ya yi ba laifi ba. Idan haka ne abin da na yi ba laifi ba. Idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne.
Maryam, ki ɗago kanki ki kalle ni, mu yi magana. Kin yi kuskure da har kika bari kishi yake neman yi tasirin da zai cutar da ke a cikin zuciyarki. Ina son ki yi tunani, ki kuma yi hange da idanun hankali da basira. Amir ya yi miki kama da mayaudara?
Wallahi in ba mu taɓa ba, sai dai kawai ina tsoron sharrin mata.
Maryam kenan. Ana nan dai. Ai ayyana Amir a matsayin mayaudari kamar ayyana shi ne a matsayin manemin mata. Domin kuwa dukkansu munanan ɗabi'u ne, sai dai wata tafi wata lalacewa.
Wallahi umma ban taɓa ayyana Amir da duk irin wa'annan abubuwan ba. Sai dai kawai ina tsoro kada ina nan ina tunanin shi a zuciyata, shi kuma yana can ya ba wata tashi zuciyar.
Yaro kenan. Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa. Ki buɗe idanunki sosai. Amir idan har yana da munanan ɗabi'u a zaman da kika yi da shi, ya kamata a ce kin gane, domin kuwa daga kanki zai fara.
Gaskiya ne, haka ne umma. Ni kaina yanzu na gane kuskure na a wannan maganganun da muka yi da ke.
Alhamdulillahi. To tun da kin gane abin da nake nufi, yanzu maza sai ki tashi ki je ki kira shi a waya, ki ba shi haƙuri, domin kuwa duk inda yake yanzu hankalinsa baya kwance.
To shikenan.
Amir,
Na Umma.
Tun ɗazu na lura da kai baka cikin walwala, baka cikin yanayi mai kyau, me yake faruwa? Ko wani abu ya same ka ne wajen sana'ar taka?
A Umma ba komai, kawai dai bana jin ƙarfin jikina ne sosai.
Shikenan, tunda ba za ka gaya min ba. Amma wannan abin yanayin da kake ciki ya fi ƙarfin a ce wai ciwon da yake damun ka ne ya sa ka kake haka. Shikenan, tunda ba za ka gaya min ba.
Hello Maryam. Ok, to shikenan, gani nan. Gani nan zuwa.
Na ga Alhaji Alhaji. Kuma kamar yadda na bayyana maka, da zarar ka sa ni aiki, zan sanar da kai hanyoyin da za ka bi mafi sauƙi wanda za ka cimma nasara.
Ina sauraron ki Kalisa. Yanzu wace hanya kike ganin wadda za a biya aiwatar da wannan aiki?
Hanyar da za mu bi don karɓan kuɗaɗen nan daga hannun waɗannan mutanen da kai mun bayanin su, hanya ce mafi sauƙi. Amma abu na farko ina son a samu mun mahaukaci wanda akwai alaman ƙoshi a jikinsa, wanda kuma ba shi da gata.
Sai yawo a bola da sauran ƙazamin waje.
Mahaukaci fa kika ce, Khalisat?
Ba na so yawan tambayoyi, idan ina kan aikina ka bar ni in gama. Mahaukacin da za mu samu mai kamar irin siffofin da na bayyana maka. Da shi za mu yi amfani don karɓar dukiyar wannan mutumin. Za mu wanke mahaukacin, mu ba shi kaya na alfarma ya sa, sannan mu gabatar da shi a matsayinsa na ubangidanmu a kasuwanci. Za mu sa shi ya dangala ɗaya yatsa maimakon saka hannu. Da zarar mun gama zarar abin da za mu zara, sai mu sauke mahaukacin daidai ofis ɗinsu, mu kuma sai mu ƙara gaba. Ya ka ji wannan tunanin nawa?
Isa ne. Ai ni wallahi da kin ba da ni. Ni a zato na ke ce mahaukaciya da na jikin sako zancen mahaukaci. Wannan dabarar take ai is good. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan.
Ai ni gaba ɗaya kaina ma kulle mai. Gaskiya kina da basira, Khalifa.
Ai ba banza muke shaye-shaye ba. Yanzu tunda mun gama ya kamata mu tashi mu je mu yi abin da ya kamata. Don ba na son wannan mutumin ya dawo ya same ni a yanayin da nake ciki.
Haka ne, sai mun haɗu.
To shi kenan Alhaji. Sai na ga wayar ka. Kai kuma sai ka zo.
Sagir, abin da nake so da kai, kafin ku tafi. Lalle lalle ka tabbatar ka je ka samu soja. Kun tafi da shi. Ina mahaukacin nan da yake unguwar Maidila can?
Eh.
Wanda za gan shi kullum a bakin juji din Yawa shi.
Bakin wannan bola.
Ka san yana da jiki. Kuma dududu haukan nasa bai wuce wata 3 zuwa 4 ba.
Sosai.
Kuma in ka lura in zaka shige yana yawan cin da haka.
Kullum da biredi kamar.
Yawa, to abin da nake so da kai, ka je ka samu soja kun tafi, sai ku je wajen likita, shi zai gaya muku me za ku yi. Kan ku je ma ni zan masa waya insha Allah.
To shikenan.
Eh.
An gama.
Eh, yawa. Yawa. Ah, hello likita. Kana lafiya? Ah, madalla. Na turo su soja da yaro na Sagir. Eh, dala sun na turo su da wannan biredi nan da Allah. Ka san mahaukacin nan da na Maidila ɗin nan. Eh, yawa shi. To da Allah muna so zai mana wani amfani ne nan da awa 2 da Allah. Idan sun zo wannan biredin sai ka san irin allurar da za ka yi masa a ciki, wanda in ya ci don mu samu hankalinsa zuwa waɗannan awas ɗin. Eh, wannan duk ba wani abun nan. Eh, ka hada da yaron kama guda ɗaya don a samu yawa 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 eh. A karka ji komai, zan turo ma da bayani. Yawa, thank you. Yawa, nagode. Yawa.
An samu mahaukacin.
To shikenan, an yi mai wuyar. Abin da za a yi, ka tafi yanzu, zan zo mu haɗu sai mu gama magana. Ko ba haka ba? Sai mun yi, zan kira ka an jima. Nura, kadda ka manta da maganar da na faɗa maka. Kadda Nura ya ji abubuwan da ka ji ko ka gani. Ina jan kunnen ka. Ka ji ko?
Gimbiya. Wai Gimbiya Maryam, da gaske kike kin bani dama in tafi?
Da gaske nake mana, ai na kamar yadda na gaya maka, Umma ta fitar mana duk wani zargi da shakku da ke cikin zuciyata. Saboda haka yanzu na baka izini ka koma gurin sana'ar ka, Allah ya kiyaye, kuma ka gaidar min da Khalisat.
Gaskiya na ji daɗin jin wannan maganar matuƙa. Sannan kuma babu abin da zan ce miki sai dan ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Sannan kuma saƙon gaisuwar ki gun Khalisat, insha Allah zan isar miki da ita.
Babu komai, ka gode wa Allah ka kuma gode wa Umma. Dan Umma ce ta fitar min da duk wani zargi da ke cikin zuciyata. Idan ban da haka, da yanzu na ci gaba da maka da hankali suka ga Khalisat.
To shikenan. Na gode Umma, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Babu komai, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi da kasance mutumin kirki a gurin iyayena.
Na gode. Let me take my leave.
To shikenan, ba matsala.
Yawa. Sai an jima.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma. Idan haka ne wata rana za ka gane ban yi ma ɓamɓarma ba.
To alhamdulillah, ina ganin tunda kowa ya amince da wannan yarjejeniyar, to kamata ya kuma sai mu cika da abin da addini ya umarce mu akai. Abin nufi, tun daga takarda da biro sai mu yi rubutu, ko ya ka gani, Alhaji?
Wannan daidai ne.
Kamar yadda na faɗa muku, ni ce wakiliyar mahaifina. Don haka ba lalle ba ne sai ya ce wani abu. Saboda ni kaɗai ce ‘yarsa, duk wani business ɗin da yake shigowa da yake fitowa a hannuna yake, saboda ni nake signature. Eh.
Shikenan, babu wani abu. A jiddiyomin dai ana son mutum mai ra'ayi mai kuma aƙida. Zan iya sa a kawo wannan kuɗin sai ya sa hannu, ni ma sai na sa.
Ok, to masha Allah, tunda hakan ta kasance sai a yi din, kuma gashi dare ya fara shigowa ko?
A shi kai ka zo nema na.
Ka yi mamaki ko?
Ban yi mamaki ba. Na san da cewa ka zo ka taya ni murnar tsaya da ni da kafafuwana. A maimakon da nake ƙarshen ka.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan, baka canka ba.
Ina jin ka.
Akwai wata yarinya da take aiki a nan Khalisat. Na zo ne mai magana a kanta.
San ganin ta kake ko kuma laifi ce maka?
Babu ko ɗaya daga cikin abun da ka lissafa, da su ne ba zan ɓata lokaci na su uku ina zuwa neman ka a nan ba. Ina so ka sallame ta aiki saboda in samu damar dawo da ita wajena ta ci gaba da aiki.
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Ban yi san baka umarni ba ne?
Ka isa amma a da, a yanzu baka isa ka bani umarni ba.
Kai yaro, kai hankali, har yau alfarma ta kake ci. Ina tabbatar maka da wannan. Shine dalilin da yasa har aka baka dama ka samu wannan temporarin kake tunanin cewa yau zaka iya jayayya da ni akan shi.
Kai yanzu ko kunya zuwa wajena baka yi ba da wata buƙata. Ka manta cewa ni ne Amir ɗin da ka sa aka yi wa duka kuma kai wa korar kare. Na rasa inda zan je a wancan lokaci.
Ka manta da abin da ya faru a baya. Ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba. Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa magurji a hannu wallahi. Ko da duk abin da na mallaka a duniya zai kare, sai na sa an kore ka daga gurin nan.
Duk abin da ka mallaka zai kare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Ko? Ƙyale shi.
Maryam, wa har yanzu jimamin tafiya Amir ɗin ce bata sake ki ba. Ki saki ranki. Insha Allahu saura kiris ku zama ɗaya ke da shi.
Mommy, yaushe daɗi zai dawo?
Gobe.
Allah mommy, da gaske?
Kin san ba ne miki wasa Maryam.
To kin ga mommy, ya kamata in koma cikin je in fara shirye-shiryen dawon daɗi. Dan ki san na kowa farin cikin dawon daɗi.
Haka ne sarkin su.
Tana da ciki.
Hajiya, wai ina Khadija ta tafi ta kamar ne? Kusan 11 dare fa kenan har yanzu bata dawo ba.
A to ni ina zan sani inda ta tafi, Amir. Ni fa lamarin yarinyar ne ya fa fara bani tsoro. Don ni ban gansu da irin take-takenta ba.
Hajiya, wani irin take-take ne wanda baki gamsu da su ba?
Ba na so na tabbatar da zargi akan yarinyar nan. Amma abin da nake so da ni da kai mu sa ido a kanta. Kamar akwai wani ɓoyayyen lamari da ba ta so kowa ya sani.
To shikenan, insha Allah zan sa ido a kanta. Ina zuwa. Ina sauraron ki. Kin shiru.
Amir, abin da zan faɗa maka watakila zai zama maka gagarumin abin mamaki tunda baka taɓa jin sa a gare ni ba. Amma ka yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina idan zai ɓata maka rai. Amir, tun farko ranar da na fara ganin ka a rayuwata, na ji duk duniya babu wanda nake so in ba kai ba. Ban taɓa son wani mutum kamar yadda nake son ka a zuciyata ba. Na sha zama ni kaɗai in yi kuka. Kawai tunanina ranar da zan furta in gaya maka ina son ka. Kai kuma ka ƙi amincewa da soyayyata. Don Allah, don Annabi, kada ka yi watsi da buƙatuna. Idan na rasa ka, zan iya rasa rayuwata. Don Allah ka cici rayuwata.
It's okay, it's okay. Kafin na kai ga amincewa da buƙatar ki, ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin ina kike zuwa har kike kai dare.
Amir, zan faɗa maka komai, har ma da abubuwan da baka taɓa tsammani ba. Amma kafin, ina son don Allah, don Annabi, ka amince da soyayyata.
Ba na son gaya miki ƙarya, saboda idan na gaya miki na cuce ki. Gaskiya ɗaya ce tak, kuma ita zan gaya miki. Akwai wacce nake so, wacce an riga an yi magana iyaye tsakanina da ita. Saboda haka ina son ki haƙuri, ki ci gaba da ɗauka ta a matsayin yayanki kamar yadda kika saba yi a baya.
Saboda me kai mata haka? Amir, wannan ansar da ka bata zai iya cutar da rayuwarta.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah shi da mun godiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Manya. To ba ƙaramin farin ciki ne ba da na same ku cikin kwanciyar hankali kamar yadda na bar ku. Na gode wa Allah da ya nuna mun abin da nake fata.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma Alhaji muna matuƙar farin ciki da wannan dawowa taka. Sai dai kuma ka san muna cike da ƙorafi na barinmu da kai da kewarka, na rashin ganin ka, saboda daɗewar da kai wannan karan Alhaji ka daɗe.
Hajiya ku yi haƙuri. Ni ma ba a san raina na daɗe ba. Amma insha Allahu komai ya kusan zuwa ƙarshe. Dan harkokina gaba ɗaya kaf zan da su ƙasar nan wannan komawar da zan yi.
Sa'a aka yi bata tare ka da zancen ba, da ina tabbatar maka da cewa ka gajiya a gidan nan yadda ka san mara lafiya haka ta wuni, wai saboda ya koma wajen sana'arsa.
To Kash, amma ba haka na so ba ne ba. Dan na so mu haɗu da shi, amma duk da haka ba ta ɓaci ba.
Wani abu za ka yi masa?
Ai abin da nake so nan da sati ɗaya mai dawowa nake sa ran za a ɗaura auren Amir da Maryam. Nake san sati ɗaya nake so ne kacal a ƙasar nan.
To, amma Alhaji sai nake ganin bai gaggawa ba kuwa.
Kada ki damu, ni zan ɗauki nauyin komai da komai, ba na buƙatar komai daga wajen Amir. Ba don komai ba, ya gama mun komai tunda yake ƙaunar ƴata tsakaninsa da Allah.
Gaskiya ne Alhaji. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya tabbata.
Amin. Don haka nake so ita ma Maryam ɗin a yanzu nan ta kirawo min shi a waya.
Eh, haka ne.
Ya dawo gobe kuma yau ɗin nan. Dan ina so mu ga magana da shi, sannan kuma yanzu nan muna gama da ke zan tashi samu ƙanin mahaifinsa shi ma mu ga magana da shi.
To.
Kwafashon. Ya dai? Ya na kana haɗa kaya kamar wanda zai tafiya.
Ai ba kama wace Sadi. Bari na koma garinmu don ban ga amfanin zama na a wannan garin.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka? Kada fa ka manta, wannan ƙoƙarin tafiyar da kake zai iya janyowa a korarka daga wannan bautar ƙasan da kake. Korarka daga bautar ƙasan nan ba ƙaramar matsala ba ce a karatunka.
Na sani Sadi. Ko ban tafi ba rayuwa ta za ta iya salwanta daga doron ƙasa.
To ina zuwa don Allah, bari in tambaye ka, menene ribar ka in ka bar garin nan ka tafi Kano ka zauna?
Sadi, faɗan ƙarshe zan je a yi da ni. Dan ko zan mutu sai na nemo inda Maryam take. Da sannu zan zo in sanar da kai Maryam ta zama matata. Insha Allah.
Allah ya ji ya gani na iya bakin ƙoƙarina. Allah ya sada mu da alheri.
Amin inda gaske kake.
Me ya shigo da kai ɗaki na da sassafe?
Ban sani ba. Ƙarfe nawa yanzu da kike cewa da sassafe?
A'a, ashe rana ta yi 12 sauran kwata.
Ashe dama kina shan syrup ban sani ba.
Amir, ina sha. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa daga yanzu abin da ya fi syrup ma sai na sha. Kuma zan mayar da shi abinci na dare da safe da rana. Saboda ka riga ka ruguza min rayuwa.
Kar ki ce haka, Khalisat. Ki ƴa mace ce, rayuwarki takaitacciya ce. Ki ɗauki ƙaddara, sannan ki manta da dukkan abubuwan da suka faru.
Idan har da gaske kake so na shiryu, to ka amince min da buƙatata. Don ita kaɗai ce za ta sa na zama yanda kake so na kasance.
Na gina amince da buƙatar taki. Idan za ki shiru dan Allah ki shiru, idan kuma ba za ki shiru ba, ki je can ki ci gaba da tarayya da shedan, ya miki jagoranci har wutar jahannama.
Amir, ka dube ni sosai. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogaggun 'yan barki ba? Eh?
Ba ki min kamar da komai ba, face ƴan shaye-shayen da suke dab da haukaciya ba tare da sun sani ba.
Ba na so ka san ko ni wace ce, amma na fahimta. Ba zan taɓa samun abin da nake so wanda ya zaunar da ni wata da watanni a wannan wajen ba. Ina maka bauta. Hakan yana nufin dole sai na bayyana maka halayyata ko ni wace ce.
Kada ki fasa, Khalisat. Ki bayyana min halayyarki ko da sharrin ta yafi na Fir'auna.
Ka tunkari faɗan da ya fi ƙarfinka, Amir. Wallahi tallahi sai ka kummuce kiɗa da karatu. Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba buɗe yake ba, Amir. Ka kalle ni ka gani. Na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata. You are very stupid.
Soyayya da ke ba zan yi ba, gare ki babu tarbiya ba zan bi ki ba. Ka duban da so na shirya ƙaunar ka sai ta zama sila idan haka ne. In halina da na ya saba laifin ki ne, a soyayya karki zata zanzan matsanin ki ne. Ki nemi daidai ki na kubce wa tarkon ki ne. Ni ba haka nake ba, shi ɗan ke ku dangin ku ne. Yara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke maraba idan haka ne. Na nitse a cikin ƙaunar ka na zurfafa. Ɗauke ka kawo min daure ka min tallafa. Da na ja da baya baya kar ka sau min wafa. Na sake hanya ka zo ka saita da in haka ne. Ɓarnar ki ta yi yawa, sunan ki ne magara. Mai cinye itatuwa ba ta so su zira. Me zan miki rami zan saita kiki gangara. Ƙwarya sai tafi ƙwarya ba a kushi ba ai haka ne. Gyara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke maraba idan haka ne.
Sha yake ce kan gaba. Harka ta ƙwace ko sata nan ba a barki ba. Kin tunani ya zaki ce ni tsarar ki ne. Sanadin ka zan iya canzawa na zama ta gari. Na daina yawo gare ni ka zama sinadari. Ka karɓi soyayya ta ka fito na ahadari. In ka amince da so ka ga komai nauna ka ne. Gyara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke mun raba idan haka ne. Soyayya da ke ba zan yi ba gare ki ba, tarbiya ba zan bi ki ba. Ka duban da so na shirya ƙaunar ka sai ta zama sila idan haka ne. Gyara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke mun raba idan haka ne.
Wannan. Ah, kallon ake yi ne?
Wallahi kallo nake.
Wai ko kin san wani abu? Alhaji har ya ji ya samu kawun Amir sun gama magana komai da shi.
Allah da gaske?
Da gaske nake Maryam. Ɗazun da muke magana da Alhaji yake cewa saura kwana 5 a ɗaura auren ku da Amir.
Allah.
Kin san abin da nake so da ke? Ina ji na ki dage da addu'a. Ki ta addu'a Allah Ubangiji ya kai ki gidan mijinki lafiya kuma ya ba ku zama lafiya da ke da mijinki. Kin ji ko? Ni ma kuma zan ci gaba da yi miki addu'a zama lafiya a gidan mijinki. Da yi miki fatan alkhairi.
Amin mami, na gode.
Bari in shiga ciki.
Shikenan. Sai na shigo. Allah na gode maka daga kusa ka tabbatar min da Amir a matsayin mijina.
Sha lemun nan mana. Dan Allah sha ka manta komai kawai.
Hajiya ta sai yanzu aka tuna da ni? Wani albishir ne wannan? Na tabbata duk wani albishir da zai fito daga bakinki to mai daɗi ne. Dan Allah! Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan bakin cikin da kika yaye na cikin raina, to Allah zai yaye miki duk wani bakin ciki da yake cikin ranki. To shi ke da yanzu muna wata magana ne, zan kira ki, I'll call you back.
Abokina, wai me aka gaya maka haka na ga farin ciki duk ya da bai zuciyarka?
Ka bari kawai. Ai dole duk wani bakin ciki da yake cikin zuciyarta zai yayi, saboda babban labari aka sanar min. Maryam ce ta kira ni da kanta take shaida min cewa yau saura kwana 4 ɗaurin aure na da ita.
Alhamdulillah da ka kasance cikin farin ciki yau. Ya goge maka bakin cikin da kake ciki.
Ai ba yau kaɗai ba. Ya goge min farin ciki, ya goge min bakin cikin da yake cikin zuciyata na dukkan tsawon rayuwata.
Mun ƙara da yarinyar.
Na.
To munafukai. To maƙaryata. Azzalumai wanda ba su san mutuncin ɗan adam ba. Maciya amana. Ashe kai maciyin amana ne. Maƙaryaci. Azzalumi. To na ji duk abin da ka faɗa. Ba Maryam ba kai ko Mariya za ka aure a garin nan baka isa ba wallahi. Kuma a yi mu gani idan tusa za ta fura wuta.
Kalita!
Marina za ka yi? Ka yi mu gani. Ai na gaya maka tun farko in ka tuna na ce maka kai ƙaramin ɗan barki ne wanda bai san komai ba akan barki. Ana son ka baka ganewa. Banza a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Ba aure ba ne? Ko ba aure ba ne? Ka yi mu gani. Kai kuma munafiki duk abin da kake yi duk gulman da kake yana dawowa kunne na wallahi sai na daidaita maka.
Shikenan Maryam, gobe insha Allah zan tafi. Bye bye. Ina ruwanki da mutanen da nake waya da su? What? Kalisa, gobara yaushe? Kalisa, ke wace irin mara mutunci ce jahila? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani bakin al'amari ne zai same ni. Ta yamma za a ce Amir ya iya ɗaukar wuka ya soka wa mutum? Wallahi tallahi ƙarya ne. Sharri ake masa.
Duk da na san cewa wani yanayi ka iya canza mutum ra'ayi da halayya, a gaskiya ni ma ban gama yarda da wannan abin da aka faɗa ba.
Wallahi Abba, Amir bai canza halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Shikenan, da na kuka Maryam, kada ki damu. Zan yi duk iya ƙoƙari na in ga cewa na kuɓutar da Amir daga wannan halin da ya shiga.
Alhaji, ta yaya za ka kuɓutar da shi mutumin da ake zargin sa da laifin kisan kai?
Kada ki damu Hajiya. A yanzu zan tafi wajen Commissioner of Police. Idan abin ya gagara zan wuce wajen IG a Abuja. Sai yanda ƙarfi na ya ƙare.
Haka ne, Allah ya tabbatar.
Amin.
Allah ya ba da nasara.
Abba, na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhaji, lafiya kuwa? Na ga alamun rashin nasara a fuskarka.
Ba samu nasara abin da na je nema ba. Al'amarin yana da matuƙar haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ku haka ne Alhaji, ka ce rayuwar Amir za ta iya salwanta domin ko yana cikin garari.
Rayuwar Amir ba za ta salwanta ba, don hakan na nuna salwantar rayuwar Maryam.
To Alhaji, menene mafita? A karin farko gashi ba a samu nasara ba.
Kada ki damu. Rashin samun nasara a matakin farko ba shi ne ke nufin rayuwa ta zo ƙarshe ba. Da izinin Allah zan iya matuƙar ƙoƙari na daga na samu nasara wajen kuɓutar da Amir daga cikin wani halin.
Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara.
Alhaji, ban san da wace irin kalma zan yi amfani ba domin in godiya a gare ka sakamakon wannan taimakon da kai a gare ni. Sai dai ina fata Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya biya bukatu na duniya da kuma lahira.
Amin. Ah, kada ka damu Amir, wannan abin da na yi maka kaina na yi wa. Saboda har abada ba na so in ga hankalin Maryam a tashi.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ba da nasara.
To, Abba, wannan abu dai da kai ba kowa ka bai illa ni kaiwa, sai dai na ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne Alhaji. Amma ni abin da yake bani mamaki shine yadda ka kuɓutar da Amir cikin sanyi kalau daga wannan babban kes.
Ba cikin sanyi kalau na kuɓutar da Amir daga wannan hali ba. Sai da na kashe maƙudan kuɗaɗe sannan aka yadda aka bani shi a matsayin beli. Amma insha Allah komai ma ya kusa zuwa ƙarshe. Amir, a wannan kasuwancin naka da kake ina so ka dakatar da shi. Saboda abin da ya rage a magana aurenku kwana 3 kai da Maryam. Saboda haka ina so mu zauna da kai don kasuwancin da nake na ƙasar nan gaba ɗaya ina so in danƙa shi a hannunka.
Amma Alhaji,
Kada ka ce mu komai. Ba na son ka yi mu godiya Ko kuma ka faɗi ana ba saɓanin abin da na ci. Dama abin da nake buri kenan. Sai dai kawai mai fatan Allah tabbata mana da alkhairinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Madalla Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa girma.
Kamar ka dai ga dai kaddara da ta faɗa abokinka. Wallahi ba na iya bacci. Ba ni da sukuni, ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi tallahi tunda abin nan ya faru.
Sai haƙuri. Irin wannan al'amarin da babban abin da ya kamace shi illa addu'a. Safa da ranar daidai da yamma.
Wallahi kullum akan addu'an nan nake. Kullum ina yi, ina ta addu'a, ina gaya wa Allah. Allah ya saka masa wannan zaluncinsa da aka yi. Duk wanda ya kasa sanadiyan wannan cin zalunsa Allah ya saka mishi.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fito?
Wallahi na fito, Umma.
Allah ya amshi addu'ata. Allah ya amsa addu'ata.
Amir,
Ah, Kamal. Yaushe ka dawo ne ban sani ba.
Wallahi na dawo, Amir. Nonon ne shine zuwa kusan na uku ba na samun ka. Sai yanzu Umma take gaya min kadar da faɗa maka.
Haka ne. Gashi ma na fito. Mahaifin Maryam ne ya karɓo ni a matsayin beli. Sannan kuma ya bani jagorancin kasuwancinsa gaba ɗaya na ƙasar nan.
To masha Allah. Masha Allah, Allah ya taimaka.
Kai, Allah ya saka masa da alheri.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka. Allah ya amshi addu'a.
Kai masha Allah wallahi.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Kamal, ban je daɗin yadda saduwa ta yanke tsakanina da kai ba. Ina ta kiran layin wayanka amma ina jin sa a kashe.
Kai haƙuri Amir, ni ma ba haka na so ba. Wayata ce ta faɗi. Dan yanzu ma sai da na dawo ne swapping na samu na sake wani layin na sai wata waya. Amma tunda na dawo ai za mu ci gaba da kasancewa kamar yadda muke a dan Allah yadda.
To masha Allah. Ka kammala bautar ƙasar ne?
Eh to wata ƙasa ban kammala ba, amma ba na sa ran gaskiya zan ƙarasa.
Saboda me? Me amfanin karatunka idan har dai ba za ka yi bautar ƙasa ba?
Eh zan gaya ma later kaka da.
A gari dai a daure dai a samu a gama.
To shikenan. Yanzu bari in shiga cikin ɗan kimtsa sai mu je in kai ka gurin Maryam ko sabo.
To ba matsala, ba matsala.
Allah sarki. Sannu ko. Ka ga ikon Allah ko?
Masha Allah.
Allah da iko yake. Allah na gode maka.
Amma wannan al'amarin abin ɗaure kai ne, ya matuƙar ɗaure min kai. Ta yaya za a yi daga jin muryar mace sai soyayya ta shiga ta hawa kamar haka? Kamar
Wallahi Amir, ni kaina abin yana daure min kai, ban san wajen so nake wa yarinyar nan.
gaskiya ne. Wannan al'amarin da Allah ya ɓoye shi kaɗai zai iya bayyana da shi. Amma abin da nake so da kai, ka dage da addu'a.
Zan dage in Allah ya yarda. Zan kokarta in Allah ya so ya yarda.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Maryam.
Kamal, ita ce matar da zan aura. Maryam, ga abokina Kamal wanda na daɗe ina baki labarinsa. Karatu ne da kuma ayyuka na yau da kullum suka hana shi zuwa. Sai yau na samu damar kawo miki shi.
To Maryam, dama Kamal ya daɗe yana mun bayani irin yadda kike yawan kulawa gare shi.
Gaskiya ne, ka gani mako Amir yana yawan bani labarin mutane da suke kyautata masa. Yana yawan bani labarin ka, da fatan dai ka zo lafiya.
Lafiya kalau.
To haka ake so.
Ya kamata ki ɗauko kujera, Maryam, saboda ba na son in ganki a gaji a tsaye hakan zai sa ki gaji.
A Amir ba ko ni bari in jira ku a waje. Ga wannan.
A'a, ai haka kuwa?
Kar ka damu, ba matsala. Ba matsala.
To shikenan. Har yanzu ake ciki. Ya kamata ki bashi saƙon Allah.
Idan haka ne abin da na yo ba laifi ba.
Na'am.
Da wani irin yanayi zaka bayyana min yadda zuciyarka ta kasance a wannan lokacin?
Ba zan iya bayyana miki farin cikin da ke cikin zuciyata ba a halin yanzu. Abin da kawai na sani shine ina cikin farin ciki, farin ciki maɗaukaki.
To shikenan. Tunda haka ne kaga sai mu tashi mu je mu alwala mu sallah saboda mu gode wanda ya sa mana wannan farin cikin.
Gaskiya ne, haka shine mafi cancanta.
Wai?
Wallahi ban sani ba, amma dan jira barin jin duba ko? Khalisat.
Na'am. Ni ce. Kuma ba ni kaɗai bace ba. Kana ina? Za ka iya shigowa. Amir.
Hello, my friend. Kama. Amir. Ba mafarki kake ba, Amira. Ni ne abokinka wanda ka fi shi sa'a a duniya. Shi ne ma na ga ya kamata a ce in gwada sa'a a kanka, ko kuwa?
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Ba wanne ya kawo ni ba, Amira. Na san baka san Maryam wacce ka aura yau ita ce rayuwata take nema ta salwanta a kanta ba. Ita ce wacce a sanadiyar ta na rabu da karatuna na taho Kano neman ta. Amir, a rayuwata komai a duniya zai iya ɓoye mu, amma ban da Maryam Maryam. Nan da ka fara ɗauka ta ka kai na gurinta na gane cewa ita ce Maryam ɗin da nake so, shine na ƙudiri aniyar ne na ni kuma sai na ƙwace ta daga hannunta, hannunka ta dawo hannuna. Kashe ka zan yi, Amira, amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Ya za ka yi mu haka kamar? Ya za ka yi mu haka? Amincewa da yadda ne shi sani yadda da kai ban ma saka buɗe a cikin bindiga ta ba, za ka yi mu haka?
Kina tunanin cewa zan iya kashe wanda ya fi kowa a cikin abokanai na? Kin barki a doron ƙasa? Wanda nake tana kan zaki tona min asiri?
Ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba.
Zan kashe ka. Ina so kai ma ka sa ranka a cikin matattu duniya.
Ya kai shi fito.
Ina jin duk abubuwan da yake faruwa. Sai naka idan na farka ana rayuwarka zai iya salwanta, shine na fito domin in ceci rayuwarka.
Na shiga uku.
Kar ka damu. Na rikodin ɗin duk abubuwan da ya faru. Wannan rikodin ɗin da ya tabbata zai kuɓutar da mu.